Ku danna subscribe sannan ku taɓa ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu a kan lokaci.
Bismillahirrahmanirrahim. Bakin dare kashi na 9. A baya mun tsaya ne inda Alhaji Bala ya umarci Akram da ya kashe wannan bawan Allah mai suna Sharon. Yanzu kuma za mu ci gaba daga inda muka ɗora. Wani tsawa Alhaji Bala ya ƙara buga mishi yana, "Ka harbe shi na ce, kana ɓata min lokaci." Akram ɗaga bindigar yayi duk da ya san ba iya harbin zai yi ba, hannunsa sai masifar rawa yake. A daidai lokacin da budurwar Sharon ta tafi da gudu ta faɗi jikin Sharon, tana, "Please don't kill him, he is the only one I have. Please I beg you, sir." Da yake budurwarsa ya bacci, kuka take sosai tana rungume da Sharon. Da jikinsa ke rawa, gumi na keto mishi ta ko'ina. Wani irin bakin ciki ne ya rufe Alhaji Bala ya ce a tsawace, "Akram, ka kashe su gaba ɗayansu na ce kafin in irga biyu." Akram jikinsa ne ya ci gaba da rawa, shi ma take ya jike da gumi. Alhaji Bala kuwa ya nufi wajen Akram yana, "Zan harbe ka wallahi, ka harbe su na ce." Alhaji Bala ya ce yana buga ƙafarsa da ƙasa. Budurwar Sharon kuwa sai ihu take. Tsabar rawar jikin da Akram yake yi, bindigar tsibilewa ta yi daga hannunsa. Alhaji Bala ya ɗauki bindigar hannunsa ya buga wa Akram a kai sau biyu. Akram ya saki wani gigitaccen ƙara a lokacin da jini ya wanke mashi fuska tare da faɗuwa a ƙasa. Alhaji Bala ya juya a fusace ya sakar wa Sharon bullet a kai. Sau biyu ya sakar wa budurwarsa ma a ƙirji. Wurgar da bindigar ya yi ya cakumo Akram da hannu biyu ya fara jijjiga shi yana, "Me kake nufi? Kana cikin mu ba za ka iya kashe mutum ba? Sau nawa zan gaya maka aikinmu babu imani, babu imani, sau nawa kake so na gaya maka? Wannan shine na farko kuma shine na ƙarshe da zan saka ka abu kaki. Wallahi idan ka sake min irin wannan sai na kashe ka." Ya ce yana wurgar da shi tare da yin waje. Layin ya sauri ya taro shi. Akram ya riƙe shi suka yi waje. Kansa kamar ya faɗo. A ranar sam Alhaji Bala bai yi bacci ba, baƙin cikin kuɗin da bai samu ba, da abincin da bai ci ba, kawai yake. A can ƙasa ransa kuma yana mugun jin haushin Akram. A daren ya fara tunanin gidan wanda zai kuma zuwa a cikin garin Kano. A gobe da zai samu kuɗin nan maƙudai. Wannan kenan. Ɓangaren su Sai'am kuwa tun da aka ɗaura auren Sai'am da Fawaz da Safana da Faisal suke iya ƙoƙarinsu wajen kwantar musu da hankali da faranta musu rai ta hanyar zuwa gidansu haɗu gaba ɗaya a falon su yi ta jansu da hira har da su sama. Hakan kuwa ba laifi ya taimaka wajen kwantar musu da hankali don su sama gani suke tamkar yayyansu ne su Fawaz. Hakan kuwa ba ƙaramin daɗi ya yi wa Alhaji Nazifi ba, don yaran nashi sun ɗan fara farfaɗowa. Ba kamar da ba, dare in suka zo kwanciya a cikinsu sai wata ta zubar da hawaye, saboda Hajiya Nafisa lokacin da take raye kafin su yi bacci sai ta zo ta taya su hira, idan sun yi bacci ta tofe su da addu'a. Ta kalle ko su sau ɗaya biyu kafin gari ya waye. Ba sa tunanin ma za su zubar da hawaye sai sun zo kwanciya. Kullum cikin tsinewa Alhaji Bala suke, suna tashin dare akan Allah ya tona masa asiri. Duk da Nazifi wata kauzin ɗin Alhaji Nazifi da mijinta ya rasu shekara 3 da suka wuce, ita ma tana bakin ƙoƙarinta wajen ganin tana ɗebe musu kewa. Da daddare, hakan bai sa sun kasa tuna mahaifiyarsu ba. A ranar da aka yi sadakar 40, tamkar a ranar aka yi rasuwar, saboda yadda aka cika gidan Alhaji Nazifi. Inda mutuwar nan ya ƙara dawo musu sabo fil. Addu'a kawai ake bin Hajiya Nafisa da shi, ana faɗar kyawawan halayenta. Alhaji Nazifi kuwa a ranar har da zazzaɓinsa. Bayan kwana 3 da aka yi 40 ɗin Hajiya Nafisa, aka fara shirye-shiryen tariyar Sai'am da Safna, inda hankalinsu ya tashi gaba ɗaya, in banda kuka babu abin da suke yi don ba sa so su rabu da juna ko kaɗan. Ganin junan da suke yi ne ya ɗan rage musu kaɗaici. Da kuka da ƙyar aka ɓamɓare sama daga jikinsu Sai'am a lokacin da aka zo tafiya da su gidan mazajensu. Alhaji Nazifi ma sai da ya koka sosai, aka rasa wanda zai rarrashi wani a cikinsu. A ranar babu wanda ya rinsa a cikinsu, don gidan wani irin girma da faɗi ya ƙara yi musu.
Inda ɓangaren amaren a madadin amarcin angwayen kwana suka yi suna aikin rarashi. Don sai am har da zazzaɓi. Wasa-wasa sau huɗu Alhaji Bala yana fita operation, inda suka je babu abin da suke samu, gidan empty suke samun shi. Nan kuwa aikin Akaram ne. Don yana faɗa musu inda za su je operation zai yi wa ogansa Abdullahi text message. Duk da Alhaji Bala ya sami shi ido sosai, don haka kawai ya fara ɗora wa Akaram karen tsana. A ranar da Alhaji Bala ya je gidan wani attajiri, Alhaji Tahir hamshakin mai kuɗi ne, da ya tada kai, Alhaji Bala bai je gidan ba sai da ya tabbatar da akwai kuɗi a gidan, kuma iyalansa na nan da kwamfanin ɗinsa ya haɗa kansu. Gaba ɗayansu suka je suna zuwa suka tarar da gidan wayan babu kowa ballantana a samu abin da za a ɗauka. Jikin Alhaji Bala ne ya hau rawa, hankalinsa ya matuƙar tashi, yana mamakin abin da ke faruwa da shi. Ji yake kamar ya zauci. Sikila kuwa tuna hankalinsu ya tashi, suka fara zargin duk yadda aka yi. An fara gano su, idan ba haka ba, ya aka yi duk inda za su je ba sa samun kowa. Zaman dirshan Alhaji Bala ya yi a ƙasa ya ɗora hannu a ka, yana tunanin abin da ke faruwa da shi. Take mai gida ya faɗo mishi a rai. Da a lokacin da yake raye ne, da yanzu ya faɗa mishi abin da yake faruwa da shi. Yanzu wa zai je ya samu? Baya son zuwa wajen na Maliya don bai san mai zai ce masa ba. Bai san me zai ce ya bashi ba ladan aikin da ya mishi. Hajiya Nafisa ta daina zuwar mishi a mafarki. To ya zai yi? Dolensa sai ya je wajen nasa, don shi kaɗai zai iya gaya mishi abin da ke faruwa. Kan duk inda ya je baya samun abin da yake so. Da wannan tunanin ya shirya da sassafe bayan ya sallami su Kila, ya ce zai musu waya, ya ɗauki hanyar Sokoto. Yana isa wajen na Maliya ya fara arba da ruwa mai yawa, yana ambaliya kamar zai yo kansa. A tsorace ya ja da baya ya tsaya yana ganin yadda ruwan ke yawo a kansa. Baya ya fara yi da sauri a daidai lokacin da ruwan ya ɓace ɓat. Sai ga na Maliya a gabansa sai yawo yake a saman ruwa, fuskar nan tasa a murtuke. Gaban Alhaji Bala ne ya wani mugun faɗuwa, ya zube a ƙasa kamar zai mishi sujjada. Bai ɗago ba. Na Maliya ya fara magana cikin wani irin murya yana,
Kura, kana wasa da ni, ya muka yi da kai?
Jikin Alhaji Bala ne ya fara rawa ya ce,
Ka yi haƙuri, na yi maka laifi, Allah ya huci zuciyarka. Yanzu ka faɗa min ladan aikina, ko menene, ko nawa ne, zan bayar akwai. Kuma wani gagarumin matsala da ke tafe da ni ne, shi yasa.
Wani mahaukacin dariya na Maliya ya fashe da shi. Sai da ya yi dariyar nan wajen minti 10 kafin ya tsagaita ya ce,
Ya zama dolenka ne ka bayar da ladan aikin da na yi maka. Idan ba haka ba, sai ka gwammace a ce mutuwa ka yi da a ce kana raye. Ba zan kuma saurarar ka ba har sai ka biya ladan aikin da na maka, da farko kafin na saurare ka.
Alhaji Bala jiki na rawa tsorace ya ce,
Menene ladan aikinka?
Na Maliya dariya ya ƙare ya fashe da shi ya ce,
Ladan aikina shine ka kawo min Naila in ba aljani na ɗan saurayi ya huta da ita na wata 3. Bayan wata 3 ka zo ka ɗauke ta.
Alhaji Bala bai san lokacin da ya miƙe tsaye ba. Ya ji kamar guduma ake kwaɗa masa a kai. Ƙirjinsa kuwa kamar ya faɗo cikin in'ina ya ce,
Na Maliya ba zan taɓa iya baka Naila ba. Da na baka ita, gwari ni ka kashe ni, ba ni da sama da ita a rayuwata. Zan iya sadaukar da komai nawa saboda ita. Haba na Maliya, ya za ka yi mini haka? Don Allah ka faɗi wani abun. Ka faɗi wani abun na baka. Ni ko mahaifiyata ce, don Allah ban da Naila.
Murya a kausashe na Maliya ya ce,
Baka isa ba. Dan da na maka aikin sai da na baka sharaɗi, ka kuma yarda, don haka dole ka kawo min ita. Nan da sati ɗaya, ko kuma duk abin da ya biyo baya kai ka siya da kuɗinka. Don sai ka nemi mutuwa ma da kanka, sai ka nemi mutuwa ta ɗauke ka saboda tashin hankalin da zan jefa ka a ciki.
Alhaji Bala zubewa ya a ƙasa take hawaye ya hau wanke mishi fuska ya ce,
Na Maliya ka rufa min asiri. Kar ka min haka, don Allah zan kawo maka mahaifiyata. Zan kawo ka mahaifiyarta kai. Zan kawo maka mahaifiyata ma. Amma don Allah ban da Naila. Don Allah ka taimaka mu, wallahi Naila yarinya ce, shekarar ta 15.
Na Maliya wani mahaukacin dariya ya kaure da shi. Ya ce,
Ko matan duniyan nan za ka bani, ba na so, Naila nake so ka kawo mini. Idan ba haka ba, duk abin da ya biyo baya, kai ka siya da kuɗinka. Na baka nan da sati ɗaya, ko ka kawo min ita. Ka kawo min ita ma kawai ina jiranka.
Ɓat na Maliya ya ɓace. Alhaji Bala ya saki wani mugun gigitaccen ƙara yana,
Wallahi ba zan iya ba da ba zan iya ba na Maliya. Ba zan iya baka tilan ƴata ba. Gwara ka kashe ni da na baka ita.
A haka Alhaji Bala ya kwanta a ƙasa yana ihu da kururuwa akan ba zai iya bawa na Maliya ‘yarsa ba. Sai da ya ga wajen ya fara duhu sosai, ya miƙe ya bar wajen sai kuka yake kamar wani ƙaramin yaro. Wannan kenan. Hajiya Lubna da Naila da ke zaune a falo suna kallo wajen ƙarfe 11 na dare. A firgice suka miƙe a lokacin da suka ga Alhaji Bala ya shigo kafa babu takalmi, ya biya fita daga hayyacinsa, irin nan nasa ya yi jawur. Hajiya Lubna salati kawai take yi. Har Alhaji Bala ya zube akan kujera, yana dafa da kansa. Naila da sauri ta matsa kusa da shi tana, "Dadi, me ya same ka?" Alhaji Bala ɗagowa ya yi, tare da cire hannunsa daga kansa. A lokacin da ya ƙura wa Naila ido, hawaye masu zafi suka hau zubo mishi daga idanuwansa. Wai princess ɗinsa da yake ji da ita tamkar ruhinsa, ita zai kai wa Namaliya a lalata ta har na tsawon wata 3. Da a ce ya san abin da Namaliya zai nema kenan. Gwara a ce fatalwar Hajjiya Nafisa ta yi ta bibiyarsa har ya mutu, ba zai taɓa iya kai Nailarsa wajen Namaliya ba. Ya yi duk abin da zai yi. Naila hankali a tashe ta hau sharewa Alhaji Bala hawaye. Ita ma hawayen ya zubo mata tana, "Dadi, me yasa kake kuka? Me ya faru?" Hajiya Lubna sakin baki ta yi tana kallon ikon Allah. Dan za ta iya cewa wannan shine na farko da ta ga hawaye a fuskar Alhaji Bala. Ko a lokutan baya da yake cikin tashin hankalin da bata san abin da yake da haddasa masa shi ba. Bata ga yana zubar da hawaye ba kamar yanzu. Alhaji Bala hannayen Naila ya riko yana,
Angel, insha Allahu in dai ina raye, babu wanda ya isa ya cutar da ke. Zan ci gaba da kulawa da ke. Insha Allahu, ba ni da sama da ke a rayuwata. Zan iya yin komai a kanki, babu wanda ya isa ya keta miki haddi, sai dai idan bana numfashi.
Hajiya Lubna da sauri ta miƙe jikinta na rawa ta nufi wajen Alhaji Bala tana, "Alhaji, wai me yake faruwa ne? Waye zai ɓata Naila?" Alhaji Bala miƙewa ya yi ba tare da ya kalli Hajiya Lubna ba, ya nufi ɓangarensa. Hajiya Lubna ta yi sauri ta sha gabansa tana,
"Bala, magana nake maka, ka yi mini bayani, waye zai cutar da Naila?"
Alhaji Bala matsawar da Hajiya Lubna ya yi, ya nufi ɗakinsa. Don halin da yake ciki, baya jin zai iya wani dogon magana. Hajiya Lubna dubbin bayansa ta yi da kallo har ya shige ɗakinsa. Juya ta yi ta kalli inda Naila take zaune, ta haɗa tagumi da hannu biyu, hawaye na zubo mata don san bata gane mai Alhaji Bala yake nufi ba. A ranar Alhaji Bala ko rintsawa bai yi ba, yana saman gado a zaune yana ta tunanin yadda zai biyo wa na Maliya don san ba zai iya kai masa tilan 'yarsa ba. A taƙaice sai da Alhaji Bala ya zama tamkar wani zararre saboda fargaba da tsoro, don gani yake tamkar na Maliya zai iya zuwa ya ɗauke ta ne. Hajiya Lubna ta kasa gane kansa, tambayar duniya ta yi mishi akan ya gaya mata abin da ke faruwa, ya ƙi ya gaya mata. A ranar da aka samu kwana 3 da dawowarsa daga wajen na Maliya, yana zaune a ɗakinsa, ya buga tagumi yana tunanin yadda rayuwa take juya masa. Sai a yanzu yake da ya sani bai kashe mai gida ba, don ya san mai gida ba zai taɓa masa haka ba. Yana ganin shi ma kashe na Maliya kawai zai yi ya huta. In ya so idan ya gama da shi, sai ya san abin yi akan operation da yake fita babu nasara. Da wannan tunanin ya samu hankalinsa ya ɗan kwanta, washe gari ya ɗauki hanyar Sokoto da sassafe da zimmar zuwa ya kashe na Maliya. Wannan kenan. Ɓangaren Akaram kuwa sun gama shirya yadda za su damƙe Alhaji Bala, don sun ga alamar ya fara ɗago Akaram saboda mugun sa mishi ido da Alhaji Bala ya yi. Don a ranar da zai fita, zai tafi, sai da ya ce mishi idan suka kuma fita wani operation ɗin, Akaram bai taɓuka abin kirki ba, babu abin da zai hana ya kashe Akaram. Kwana 2 da tafiyar Alhaji Bala, ogan Akaram Abdullahi ya yi arranging ɗin motoci na 'yan sanda, aka je aka yi arresting ɗinsu. An kama Sulaiman sun zo hannu gaba ɗayansu. Akaram da ke cikinsu a hankali ya fita daga tsakiyarsu. Ya yi joining ɗin 'yan sandan, ya zaro ID card ɗin shi yana nuna musu yana murmushi. Mamaki ne ya hana su motsawa, sakin baki kawai suka yi, suna kallon Akaram kamar wani sabon halitta. Akaram ɗaya bayan ɗaya ya bi su, ya ƙwace wayoyin hannunsu da bindigogi, aka ta su aka yi waje da su. Kila kasa haƙuri ya yi sai da ya ce,
Eke, me yasa ka yi mana haka? Ashe shigowa kai cikinmu don ka san sirrinmu? Gaskiya kai ba a cikinmu kake ba, Akaram.
Akaram murmushi ya ce,
I'm never part of you guys. Na yi pretending na zauna a cikinku don na sami enough evidence a kanku da mai gidanku Alhaji Bala. Alhamdulillah, na samu more than enough evidence. Yaro, take them away.
Da sauri ɗan sandan da aka kira da yaro ya ta sake su Kila suka shige mota. Sa'akar suka bi su a baya. Alhaji Bala kuwa ɓoye bindigarsa ya yi a wandonsa. Gabansa na faɗuwa ya nufi inda na Maliya ke zama. Don ya yanke a ransa zai yaudari na Maliya ne akan ya amince, idan ya sakankance sai ya zuba mishi harbi. Tun kafin ya ƙarasa ya fara jiyo dariyar na Maliya mai barazanar toshewa mutum kunne. Jiki na ɗan rawa Alhaji Bala ya ƙarasa, yana nan a zaune a saman ruwa sai yawo yake yi. Zubewa ya yi a gabansa kamar zai masa sujjada. Na Maliya kuwa ya ci gaba da ƙyalƙyala dariya. Alhaji Bala ganin ya ƙi ya mishi umarni da ya ɗago ne ya sa ya ɗago don ya kalle shi. Ga mamakinsa sai ganin bindigarsa da ya ɓoye a wandonsa ya yi a kan ruwa gefen na Maliya. Da sauri ya miƙe tare da kai hannunsa wajen da ya ɓoye bindigar, ya ga babu komai. Na Maliya kuwa ya ci gaba da ƙyalƙyala dariya. Wani saurayi ne ya rufe Alhaji Bala, na Maliya kuwa ya tsayar da dariyar da yake yi ya ce,
Ka bani tausayi, ka ɗauka ƙarfina da na mai gidanka da ka kashe ɗaya ne? To idan kana tunanin za ka iya kashe ni, ƙaryarka ta sha ƙarya. Domin a tafin hannuna kake, duk wani motsin da ka shirya da kake yi ina kallon ka, ba za ka iya kashe ni ba. Don haka ka juya ka tafi, ranakun da na ɗibar ma idan suka cika baka kawo min ita ba, zan zo da kaina in ɗauke ta. Idan kuma ka ɗauka wasa nake maka, kar ka kawo ta ka gani, karɓi bindigarka ka ɓace min da gani.
To masu sauraro, a nan za mu dakata a kashi na 9, sai mun ƙara haɗuwa da ku a kashi na 10 domin jin yacce ta kaya. Kar dai kuma ta yin subscribing sannan ku taɓa ƙararrawar sanarwa domin kasancewa da mu a kowane lokaci. Jarida Online TV. Mun gode.